Waye yake min wannan bugun da sassafe haka?
Da Allah buɗe ƙofar, ni ne. Ni ne.
Ali.
Na'am.
Ya za ka zo ka dinga min bugu da sassafen nan amma baka da mutunci? Sai ka ce wanda ne wasata da sassafe haka?
Kai ma ai ka san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ina cikin tashin hankali ne.
Tashin hankali?
Ƙwarai.
Me kuma ya faru?
Mu shiga ciki sai mu bayani. Mu shiga. Bayan tafiyarka, in je na yi aure har guda uku.
Aure har uku. Ali, wannan wace irin magana banza ka zo min da ita? Ka ce da ni wai ka yi aure har guda uku daga tafiya ta zuwa dawowa.
Ba magana banza ba ce. Gaskiya nake gaya maka. Wallahi na yi aure har uku.
To kuwa ko ka fara haukacewa ko kuma ka fara shaye-shaye. Amma a cikin sati 2 ka kawo min maganar cewar ka yi aure har guda uku kuma a sati 2. To wai ɗangwata ka zama ne ko kuma mangal?
Ba kuɗi daga ciki. Amma magana aure na yi, kuma abin takaici shine a cikin matan nan guda uku da na aura babu ma masoyiya ta Ummul Khair.
Kai, kai. Kaga Ali, ina ne nan?
Gabas ce mana.
To nan fa?
Yamma.
Nan fa?
Arewa.
Nan. Eh, tabbas da hankalinka. To amma dai ina ganin ka zama makaryacin banza kawai.
Ba ƙarya ba ce. Ni ma kaina ban sai da wani abu ne faru ba. Zan iya cewa kuskure ne ko kuma ƙaddara ce ko ma dai ya ne, amma dai tabbas na aure mata guda uku.
Shikenan, tunda tatsuniya ka zo yi, ni dama na gama shiryawa zan fita. Kawai in ka gama duk abin da kake mi waya.
A'a, ba za mu yi haka da kai. Kaka, damuwa fa na kawo maka, ka taimaka min ka nemo min yadda za a yi magance matsalata, amma kuma ka riƙa ce min wani za ka fita, ka fita ka tafi ina? Wato abin da ke faruwa shi ne, rannan wata Juma'a zan tafi wajen aiki. Sai Lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Tunani ki haka ko me?
Babana ne bashi da lafiya, yana asibiti, ciwon rabin jiki ya kama shi.
Allah sarki. To gashi mana mu je sai ka je asibitin ko?
Ke ce ta fara tushe na magani. Ha, ha, ha. Don Allah kar ki juyan baya.
Ban bar wannan asibitin ba sai da aka ɗaura auren mu ni da ita. A take a gurin masu ka nemo mun wali.
Cabdija. Allah mai iko. Ban taɓa jin labari irin wannan ba. To yanzu ina Samiran da kuma babanta?
Ana gama ɗaura auren babanta ya rasu. Ita kuma sai na ce ta zauna a gidansu har in samu gurin da mu zauna tukunna.
To ita kuma ta biyun fa, ya aka yi ka aure ta?
Budurwar wani aboki na ce, Suleiman. To, an tara ranar auren, jama'a sun haɗu, sai wani mummunan labari ya zo.
A hanzarta.
Bismillah baba, bismillah, bismillah.
Ina angon?
A hanzarta a matso.
Ina angon?
Za a fara ɗaura aure.
Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Subhanallah, inna lillahi wa gaskiya akwai matsala. Yanzu akwai waya da zan iya magana da angon?
Ai tun ɗazu ya kashe wayarsa, ƙoƙari muke ta dama mu same shi tun da ya gaya maganar ina sake kiran wayarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akwai matsala.
Matsala kuma?
Eh, wannan kusan shine karo na shida.
Inna
Dan a na shidan nan mata ce za ta kashe kanta.
Inna lillahi.
Saboda haka yanzu muna gaya wa wannan yarinyar ba mu san ma abin da zai faru gare ta ba.
Inna lillahi.
Yanzu Dan Allah dan Annabi, akwai wani taimako da nake so kai mun.
Wani taimako?
Eko taimakon da za ka yi mun, ka taimake ni dan Allah ka auri yarinyar nan.
Ye? Menene kuma abin dariya?
Wallahi abin ne, labarin ne abin dariya wallahi, kuma ga mamaki a ciki. Wallahi in ba da dan kai kake bani labari ba a gabana yanzu nake ji, wallahi zan ce da kai mafarki nake.
Ko?
Sosai. A a a a. Ina za ka je a yanzu? Bacin baka gama bani labarin ta uku ba.
Ba za a baka labarin ba, wanda in tafi je sasanta matsala ta a wani guri.
A ya haƙuri abokina, ya haƙuri. Ai abin ne in ka kula labarin labari ne mai abin mamaki. Amma ba damuwa. Yanzu gaya min kaga sai mu san yaya za a yi mu samo bakin zaren. Ita Raman yanzu tana ina?
Tana gidansu mana. Ni ba magana ta ba ne ba ya ɗaga min hankali. Magana da ya fi ɗaga min hankali magana Fati. Yayanta ya hana ni sukuni gaba ɗaya.
Fati kuma? Wace ce Fati?
Ita ce ta ukun.
To.
Wanda ita aurenta ma ya fi na kowa haɗari. Ranar ne ya dawo daga gidan Rahama. Ina cikin tashin hankali.
Hello Fati? Kamar yaƙin gurin mu haɗu. Kin ga dama ni can na ce miki zan aure ki ne? Ni ba zan aure ki ba. Abin da nake so ke da Allah kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Ni ke so kaman yaya? Ya za a yi kina kanwar Bala mugu, rikakken dan daba, wanda duk garin nan ba wanda bai san shi ba, ki ce in wani auren ki. Abin da nake so da ke kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Zancen da nake miki ni yanzu Lagos ma zan tafi neman kuɗi. Da Allah kake ƙara kirana, kin gane ai.
Ga yayan nawa nan zuwa.
To, da fatan dai kin haƙura, kin ga akan saurayi bai kamata a ce za ki ce ba za ki kashe kanki ba. Kin gane? Ba fa'ida.
Yayana mugu ne. Kuma za a yi min auren dole, ni da a yi min wannan auren dole wallahi gara in kashe kaina.
Sarki. Amma dai gaskiya da baki gudun ba dai da yafi. Yasa na ce bari in taimaka in dawo da ke. Amma ba damuwa tun da an dawo yanzu.
Yanzu ka fi son a min auren dole? Gaskiya yayana.
Ni wannan shine dalilin da yasa ga na shiga al'amarin nan gaskiya, saboda bai dace ka ga dan uwanka cikin irin wannan masifa ka bar shi ba. Wai na ga ya daɗe ne yayin naki.
Yanzu zai fito. Wallahi ni tsoron shi.
Ke Bala mugu ne yayanki?
Eh, shi ne yayana.
Ha.
Kai ne ka sa ƙanwata ta gudu ranar aurenta?
A ni na dawo da ita gida.
Ke, shi ne wanda ya gudu saboda shi?
Eh, shi ne.
Oh. Gaskiya ne.
A cewa ne ta dawo bai kamata a ce ta gudu ba. Gwanda dai ta dawo din duk abin da za ka ga sai a yi ko?
Ke? Kin san halin da kika so ki saka ni kuwa? Da baki dawo ba da kin sa hawan jini na ya tashi. Da sai dai ki zo ki ga gawata kawai a gidan nan. Kin san irin san da nake miki kuwa? Kai. Zan haƙura tunda na kai take so. Na ga ta fi son ka akan wanda aka zaɓa mata. Kuma na ga za ka iya riƙe min ƙanwata da amana.
A, ai ni taimaka mata ne.
Saurayin da zai gudu da mace kuma ya dawo da ita ai ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka na baka Fati Kuma zan biya sadakinta da komai da komai abin da ake yi.
Na yarda, amma matsala kawai.
Zan yi maka. Ina da malamai da waɗanda za su yi walicinka. Zan ɗaura maka aure, zan baka duk abin da kake so. Kuma sannan idan baka riƙe mun ɗan wata amana ba, duk wani abu da ya faru da ita. Ka gani? Ke, kina son shi?
Eh, ina son shi.
To ba matsala.
Amma ni gaskiya ba
Ina zuwa.
Ya saki min haka daga taimakon ki kuma sai ki sani a cikin rigima?
Ni dai wallahi tun lokacin da na ganka zaka taimake ni kawai na ji ka kwanta min a rai.
Kin kashe ni. Ya kana kallo na sai ka wani kamar
Wato abin ne ya bani mamaki yayi. Ba a san ka ba, ba a san sunanka ba, ba a san danginka ba, amma aka aura maka mata har uku. Kai, wannan farin jinin naka yayi yawa. Anya.
Kaga, yanzu ka tsaya tukuna ka bani shawarar da ya kamata in bi. Saboda ni yanzu na rasa yadda zan yi. Iyayena ba sa garin nan, na je na kwaso kaina irin wannan rigimar. Sannan kuma ba su san wainar da na toya ba. Idan suka ji labari ma fushi za su yi cewa su na yi gaban kaina, musamman mahaifina. A ce mata uku kuma kowace ba a wajen sunana daban.
Amma ni a nawa ganin ka fito ka gaya musu gaskiya kawai.
Kai, idan na gaya musu gaskiya komai ya lalace, musamman wannan fatan mai masifar kishi, wallahi wanta sai kashe ni muris. Kwarai kuwa. Ka gani? Ni dai yanzu ina ganin abin da yake faruwa shine kamar kawai in ba su takarda in saki kowace daga cikinsu, in samu kwanciyar hankali in aure Ummul Khairi, domin in ta ji labari tana iya rabuwa da ni ta fasa aure na ma gaba ɗaya.
Ka sake su baka ce? To ai kana sakin su shikenan asirinka ya gama tonuwa kuma za a yaɗa ka a duniya. Ni abin da na ga yafi shine ka haƙura ka zauna da su.
In zauna da su a gidan wa? Mata uku, ina zan iya da su?
Akwai mafita ai. Ba za ka ji yadda za ka yi.
To ya zan yi?
Za ka kama gida mai hawa-hawa kamar hawa uku, ka kama kowane flat a kowane hawa, ko kuma ka zo unguwan nan cikin kwatas ɗin nan, kowanne suna makotaka da juna amma kuma a nesa suke da 'yan uwansu kowanne. Idan ka yi haka, ka ga ka fita daga cikin duk wannan matsalolin kenan, sannan kuma za ka iya hamshakin mai kuɗi ne kai.
Ka bar shawara, in ya so idan suka haƙura muka zauna tare a hankali sai in auri Ummul Khair, na aure ta sai in gaya musu gaskiya. Amma fa sai ka riƙa taimako na al'amarin nan.
Ban gane ba.
Eh mana, na yadda ka kawo shawara mai zan zauna kusa da kai. Amma kuma dole idan abu ya ƙwace ka za ka riƙa taimaka min, ka san kai lauya ne, ka iya lauya komai ai. Wallahi.
Daga yanzu sunanka ya tashi daga hali maza yaƙi ba, ya koma shugaban maji daɗin aure na mata na nan garin.
Kaga, zo mu je tukuna ka fara gaisawa da uwar gida. Mu je.
Da sassafe ba?
Me za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko Ko ɗaya.
Allah mu je.
Allah ya ji kan mahaifinki da rahama. Amma ya yi abin da ni har yanzu ban sa a matsayin da zan ajiye shi ba.
Umma, don Allah karki mummunar kalma game da mahaifina. Kowane uba yana son ya ga auren 'yarsa.
Ko da ba ni na haife ki ba, ai ya kamata ya sanar da ni. Amma za a ɗaura miki aure tsakiyar marasa lafiya sai ka ce 'yar tsuntuwa.
Umma, ni damuwata. Har yanzu ban ji wani abu daga gare shi ba. Sati ɗaya kenan ba wani labari.
Yarinya, sai dai ki yi haƙuri. Aikin gama ya gama, ko in ce ki jira angon da baki san iyayensa ba.
Ni dai ina son shi haka nan, Umma.
Kira shi a waya.
Wallahi tun ranar nan ne ban sake samun shi a waya ba. Don Allah ya kai haƙuri ka nemo min shi. Wallahi ba zan iya rayuwar aure ba in ba da shi ba.
Ko? To na baki nan da kwana 3. Ki nemo shi duk inda yake. Idan baki kawo shi ba, a cikin kattin gidan nan zan zaɓa maki mutum ɗaya ki aura. Ko kina so ko ba kya so. Kin gane?
Ni dai wallahi gara in koma ƙauye don aure ƙato.
Sati guda kenan da ɗaura auren nan. Amma har yanzu ba ɗuriyarsa, wannan wani irin aure ne? Ina aka taɓa yin haka?
Ni kaina ina da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Har ta wayarsa ma ta daina shiga kwata-kwata. Na kasa gane dalilin haka.
To wallahi ba zai yiwu ba. Tashi zaki ki je ki neme shi. Duk inda yake a garin nan wallahi sai kin nemo shi. Ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan auren ba. Ko a garin gaba-gaba ne ni ban taɓa jin irin haka ba. Ya za a yi a aura masa ke ya bar min ke a gida, an taɓa yin haka? Wallahi ba zai yiwu ba. Maza za ki je ki neme shi kawai, ba magana.
Abdul. Abdul. Ka tashi, gari ya waye.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Hai. Kika ce gari ya waye.
Tun ɗazu fa gari ya waye, har na shirya zan shiga kicin ɗaura breakfast kuma baka tashi ba.
Haka ne.
Abdul.
Na'am.
Ina ka je jiya baka dawo da wuri ba?
Na je wajen Idi ne, muka yi ta hira da shi har muka raba dare.
Hira kuma? Haba Abdul, ni ina gidan nan baka yi hira da ni ba sai ka tashi ka tafi wajen wani?
Kinga, ba fa hira ba ce normal irin hira. Kin sa akwai business ɗin da muke kulawa da shi. To abin da muka tsaya tattaunawa kenan.
To shikenan, yanzu bari in je in ɗaura breakfast kafin ka yi wanka sai ka fito.
To ba damuwa. Samira darling, hakin tashi? Ya dai?
Har yaushe ka dawo ka ɗora breakfast?
Tuntuni gashi ma na gama. Har na shirya kuma zan sake fita office.
Dan Allah yanzu yaushe ka shigo gidan da har zaka ce zaka sake fita?
Ya kamata ki fahimci cewa aikin nan nawa ga yanayinsa. Ko ba haka ba sweetheart? Dole ne in je aiki ai ko?
Gaskiya ni ina son zama da mijina, amma kai.
Baby, ya kamata ki gane wani abu. Ni kaina ina son ki. Kin ji ko? Amma kawai yanayin aikin ne da yake dole ne in je nan office, in je nan office, in je nan office din, abin da sa zan fita kenan, kin ji? I love you. Sai na dawo.
Gaskiya ni na gaji, mutum da mijin shi amma ba yadda za a yi su zanna. Ina fara gajiya.
Ce ta fara tushe na magani. Ah.
Sweetheart. Sweetheart.
Na'am. Ah. Dalin har ka shirya?
Wallahi na shirya.
Amma dai gaskiya ka yi saurin shiryawa, yanzu ka ga bari in je in kawo maka breakfast sai ka ci kafin ka fita.
Ai ni na je head office, na yi breakfast, sannan na biya area office, sannan kuma na je branch office.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina gaya miki ne ofisoshin namu yadda suke, kuma na ma riga na yi breakfast a gurin. Da ki bar abincin kawai sai ai da rana zo ci abincin rana, kin ji za a samu matsala saboda kin gani ko? Har ya fara kira na. Ogan nawa. Kin gani? Har ya fara kira.
Ni ban gane me kake nufi ba, yanzu aikin ne yasa har ka fara sambatu? To, amma dai kuma to shikenan dai bari in raka ka in kai ka jikin mota.
Kin ga? Ai ba zan yi da sukan lemin ke ba. Haka kawai? In bari duniya ta ganki? Ki zaman ki kawai kin ji? Bari in ji.
To shikenan sai ka dawo.
Ogan yana kira. Yawwa.
Ka kula min da kanka.
Yawwa zan yi.
Bye bye.
Karime! Karime!
Na'am.
Na ɗauka kin koma baccin naki na mamaki ko?
Bacci? Ni da na tashi tun ɗazu na shirya?
Ko?
To ina za ka je kuma?
Ban gane ina zan je ba.
To na dan na tambaya laifi ne?
Biki laifi ba. Kasuwa zan je kamar yadda na saba insha Allah.
To yayi kyau.
Ah, ina yarinyar nan take? Kira mu ita da Allah, ina son yi wata magana da ita.
Bacci fa take. Sai dai ka bari in ka dawo kwa yi maganan da za ku. Ba na son tashin ta yanzu sai ta yi ciwon kai.
Bacci har izuwa wannan lokacin bata tashi ba? Dan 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 dan. A'a. Allah ta so ta mai magana.
Dan Allah ka yi haƙuri, in ka dawo duk abin da za ka faɗa mata ka faɗa mata.
To shikenan. Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Kuma ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan taɓa samun wata matsala akan wannan amanar da aka bani ba. Ko bana nan za ki riƙe min amanar da aka bani ta wannan mareniyar yarinyar. Domin duk duniya yanzu yarinyar nan ba ta da wani uba da ya wuce ni. Allah ya ji kan mahaifinta. Ba matsala, za a yi abin da kike so.
Ai amanar da aka baka kamar ni ma an bani ne, kaga dole mu riƙe tunda bata da kowa sai mu kaɗai, dole mu lura da ita.
To Allah ya ji kan yaya, ni zan tafi sai Allah ya dada ni.
To Allah ya ba da Ba komai.
Ba wani abu. Aisha.
To ni na zata ma kana azumi ne yau.
Ne da na azumi kin ga cin gani a bakin na kin ina azumi.
Ka karya azumin ka.
Wai ga miki dama ban ɗauka ba.
Allah.
A yau ban ɗauka ba, yau ina hutawa, ai yau da gobe sai Allah ko.
Haka ne to Allah ya Eh.
Ai ita kanta ibada. Ba wai cewa aka sai ka takura kanka ko yaushe kai ba, tunda dugari ba ne wanda yake ce yau ba dole ba ne. Sai Allah ya gade ni.
Allah ya ba da sa'a.
Yauwa, Madiya, amin miyan nan tawaki kin ji ko?
To ba Insha Allah.
Yau ita nake sha'awa. Bye bye.
To bye bye.
See you.
Bye.
Ni fa gaskiya na gaji da wannan aikin naka, shikenan ni baka bani lokaci na. Ofis har guda uku. Ka ce an samu ci gaba kenan. Kaga shikenan sai ka zo ka bayyana a gaban kawuna ku yi magana da shi. Idan har da gaske kana sona, ina so ka zo gidanmu nan da minti 15. Shikenan, ka zo nan da minti 1 to. Wai da gaske kake za ka zo?
Gana ƙofa gidanku. Wala da gaske nake. Gannan kuwa. To sai kin fito.
Ashe da gaske kake.
A gashi nan ko kin gani?
To mu je daga ciki.
A kin ga ba zuwa ne in zauna ba. Ina aiki ne a office sai kaina ya dan ɗau caji, shine nace bari in zo nan, na san cewa ina ganin wani kyakkyawar fuskar taki hankali na zai kwanta.
Yanzu takamamme daga ina kake?
Ah, na biya gurare da yawa fa. Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tawo in.
Ya kai shiru. Ka ƙara zamani.
Ai yare ne na office mu ba za ki gane ba. Kin gane ai. Zan koma yanzu dan kan jin aikata laifi.
Shikenan.
Eh, kuma kar ki manta magana auren nan ba.
To sai an jima. Sai mu yi waya.
To shikenan ba matsala. Amma kafin ya turo manyan nasa, ki gaya masa ina son ganin sa domin akwai wasu maganganu masu muhimmanci da kuma wasu tambayoyi da nake so na yi da shi.
Shikenan, zan faɗa mishi. Amma kawu sai ka ce wani ɗan sanda?
Ai kin san kamar ɗan sandan yake aiko?
Ba wasu abu ba ne da za a damu a kansu. Ki dai gaya masa kawai ya zo ɗin, ki turo shi.
Kawu, maganar motar fa.
Ummul Khairi kenan. Kar ki damu. Ban taɓa yi miki alƙawari na kuma fasa ba.
Haka ne.
Alƙawarinki yana nan. Ban fasa ba. Amma tunda har kin tada maganar yanzu, bari a yi ta manya-manya ta ƙare. Kin san inda Alhaji Ila yake sai da motocinsa? Ki je ki same shi, zan masa waya. Sai ki nuna masa motar da kike so, ni kuma insha Allahu sai in je sai in ba shi kuɗinsa sai a ɗauka.
Na ji daɗi sosai kawu. Kana so na.
To, wannan gaskiya ne.
Bari in yi sauri in je in sanarwa da Ali in sha albishir.
Yadda kika gani.
Gaskiya kana shagwaba yarinyar nan da yawa. Sabon mota katakau.
Kamar ya shagwabawa. In ban mata ba wa zan wa? Duk duniya yanzu ba ni da wata yadda ta fita. Kar ki manta yarinyar nan amana ce a gurin na. Ba ran mahaifinta, babu ran mahaifiyarta, Allah ɗauke su lokaci ɗaya. Ko da ran mahaifinta idan ina da hali dole na yi mata domin ni ƙanin mahaifinta ne. Kuma ko babu komai kar ki manta dukiyar nan da za a sai motar nan tata ce, ni kawai ciko zan yi, wani abu zan ɗauka a dukiyata da tata in haɗa in sai mata. Ba wai kuɗi na zan kwasa gaba ɗaya
Ana dai shagwaɓa ta da yawa, mota sabo katakau.
Kar ki manta, ba abin da ya fi kyautata wa maraya a rayuwar nan. Ko ba don komai ba, mu samu ladan maraicinta, kuma sannan wasu daga cikin abin da za a siya kuɗinta ne ba nawa.